أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu bin wannan shiri a wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin shirin Hasken Alƙur'ani Mai Girma. Muna roƙon Allah ya ƙara haskaka mana dan Alƙur'ani mai girma ɗin. A shirin da gabata mun yi unwanin zaman da zamu yi a wannan zama ɗin mai zama faɗa shine abin da malam ya magana cewa riwayoyi akwai Alƙur'ani, a zahirin Alƙur'ani, akwai baɗininsa, akwai tawilinsa, akwai tanzilinsa. A cikin riwayoyi suna zuwa su bayanin waɗannan abubuwan huɗu. Wata riwaya za ta yi maganar zahiri, wata ta yi maganar baɗini, wata ta yi maganar tawili, wata ta yi maganar tanzili. Waɗannan duka mustalahat ne da su mutum yana buƙatar ya san su a cikin jin karatun tafsiri, balle kuma wanda zai zo ya tafsiri ka. Na wanda zai karanta mutane tafsirin Alƙur'ani yana buƙatar ya san wannan da kyau. Wanda zai ji tafsiri ma yana buƙatar ya san wannan, saboda in ana masa bayani ya zamo ba a cikin duhu ba. To, kamar da Alƙur'ani yake, ya ce riwayoyi su ma kamar Alƙur'ani ɗin suke. Saboda me? Magana ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ko kuma khalifofin manzan Allah, imamai ma'asumai alaihi salatu wassalam. Waɗannan da aka ce su ma su ne idul Qur'an, ya ce mana suna tare da Alƙur'ani, lan yaftariqa hatta yarida alayhi al-hawd. Waɗannan su ne maganganunsu da shi manzan Allah ɗin nasa daga shi suke nakaltowa abubuwa. To waɗannan haka yadda suke da matsayi da Alƙur'ani, Alƙur'ani yana da zahiri yana da baɗini, to su ma maganganunsu in an rawaito akwai zahiri akwai baɗini. Haka malam yake magana. Da haka akwai zahiri akwai baɗini, akwai tawili akwai tanzili. Don haka zahirin Alƙur'ani sai mu haɗa shi da zahirin riwaya, baɗinin Alƙur'ani da baɗinin riwaya za a haɗa shi wanda yake haɗe. Tawilin Alƙur'ani yana haɗe da riwayar tawili, tawilin riwaya. Hakanan riwayoyin tanzili su ma haka. Wannan dole a bayanin su, in ji malam. Ya ce to amma dai sanannen abu ne cewa maganan mu a yanzu ta taƙaita ne a iya zahirin Alƙur'ani da kasancewarsa hujja. Shi zahirin Alƙur'ani hujja ce. A matsayin lokaci guda zahirin Alƙur'ani hujja ne, sannan kuma lazim ne a yi bayanin juz'iyat, dalla-dallan kashe-kashen Alƙur'ani, ƙananan gaɓoɓinsa a bayaninsa, a yi bayanin haddodin kowane al'amari na hukunce-hukuncensa. Wannan kuma zai yi ne da riwayoyi wanda suke ingantattu. To, ya ce amma kuma akwai bambanci tsakanin zahiri da baɗini. Akwai kuma bambanci tsakanin tawili da tafsiri. Sannan akwai bambancin da shi tawili yake da shi da tanzili. Sannan kuma bayanin alaƙar da ke tsakanin tafsirai da junansu. Da kuma ƙullin da ke tsakanin ta'awiloli da junansu. Tawilin riwaya da tawilin Alƙur'ani mai alaƙar su, mai bambancin su. Tanzilin Alƙur'ani da tanzilin riwaya mai alaƙar su, mai bambancin su. Zahirin Alƙur'ani, zahirin riwaya mai alaƙar su, menene bambancin su. To, wannan kashe-kashen bahasi da malam yake bayani kenan. Tanzilai dukansu alaƙa su da juna, ta'awilai alaƙa su da juna. Ya ce amma waɗannan duka in aka ce za a buɗe su sun fi ƙarfin wannan bahasin da muke yanzu a matsayin shimfiɗar Alƙur'ani, shimfiɗar karatun tafsirin Alƙur'ani musamman. To, nan zai zama ba duka za a ɗebo waɗannan a yi magana su ba kenan.
Abin da za a yi magana ce, abin da aka sa a gaban a wannan bahasin mu yanzu dai shine kawai maganar cewa zahirin Alƙur'ani wannan da mutane suke karantawa na Arabiyyun mubin ɗin, shi ma zahirinsa ba baɗininsa ba. Hujja ce. Wato me ma'anar hujja ce? Za a in an karanta shi aka fahimta bisa ƙa'idodin fahimtarsa, an ba mu dama mai aiki da shi a shari'a. Wannan shine batu. Amma ba haka ba, akwai tawili, akwai tanzili, akwai baɗini, akwai zahiri, akwai bambance-bambancen su, akwai alaƙa alaƙen su duka. Yace amma yanzu abin da muka sa a gaba kawai shine magana akan zahirin Alƙur'ani ɗin da kuma matsayinsa. Me matsayinsa? Inganci lasisinsa shine cewa shi hujja ne. Me ma'anar hujja? Za a yi aiki da shi kenan. Shine abin da muke nufi. Da haka yanzu abin da yake so a ce shine Alƙur'ani yana zahirin da baɗin. To wannan zahirin kaɗai ba tare da an kalli baɗinin ba ma za mu yi aiki da shi a rayuwar wannan ta ƙasa ta yau da kullum wajen sauƙe dokokin Allah ta'ala, bayyana hukunce-hukunce. Malamai maraji'ai da za su yi ba mutane fatawa da wannan zahirin Alƙur'anin kaɗai suke aiki, ba sa ɗauko baɗini su yi bayanin su su nemo hukuncin shari'a a cikin baɗini, babu. Iya zahirin nan ne, iya zahirin nan ne. Shi ɗin ma amma a sani sai an fahimce shi da kyau, sai an fahimce shi da kyau. Na haka ne ma ba kowa ne zai ɗauka ya aiki kai tsaye ba. Abin da yake da muhimmanci a nan shine cewa wannan karan tsayen da ake wa ayoyin Alƙur'ani, kowa ya kafto ya karanto ya buga a duk inda yake so ya aiki da shi a matsayin ya amfani da shi, akwai haɗari a ciki. A iya wannan matakin zahirin da muke ciki, iya wannan matakin da zahiri mu lura, shi ne aka ba mu dama a yi aiki da shi a wannan nash'ar da muke rayuwa. Ba a ce baɗini za mu yi aiki da shi ba. Saninsa yana ga waɗanda suka san Alƙur'ani cikakken sani. In ba daga gun suka ji ba, kuma ko su da suka sani wajen ba da hukunci ba sa ba da hukunci da baɗini. Wannan zahirin da zawahirul Qur'ani hujja, in ji malam abin da ke cewa kenan. Maganar ma'ana ita ce zawahirul Qur'ani hujja. Abin da yake akwai kuma a ƙarƙashin wannan shine akwai waɗannan cewa mu sani fa ayoyin nan akwai zahirinsu, akwai baɗininsu, akwai tawilinsu, akwai tanzilinsu. Haka nan su ma riwayoyi akwai zahirinsu, akwai baɗininsu, akwai tawilinsu, akwai tanzilinsu. To duk waɗannan a bar su, a ina za mu tsaya mu matsayin ma'anan, a ina muke da buƙatar mai aiki da me za mu iya warware matsalolinmu na duniya nan da zahiri, zawahir, baɗini ba namu ba. To kuma ba a ce mai inkarin baɗini ba, ba a ce mai inkarin tawili ba, ba a ce mai inkarin tanzili ba. Ba zahirin da aka bar aka ba mu shi, kamar da muka san cewa mutahharuna kaɗai suke da dama su taɓa Alƙur'ani a matakinsa na fahimtarsa na sama. To zahiri da baɗini, tawili da tanzili da komai da komai nasa da na riwayoyi yana hannunsu. Wanda bai sani ba kada ya inkari, wanda ya sani shi kuma kada ya ƙoƙarin ya cakuɗa abin, kada ya cakuɗa abin. Da haka abu na gaba, ayoyin Alƙur'ani ɗungurum ɗinsu ana iya fahimtar su a dunƙulansu. Saƙo ɗaya suke isarwa, shine saƙon Alƙur'ani ɗungurum. Ya ce, in ji malam yake cewa duk da cewa ayoyin Alƙur'ani da yawansu ya kai sama da 6,000, amma dukkansu waɗannan ayoyi 6,000 da wani abu ɗin gaba ɗayansu a haɗe suke da junansu, a jere da junansu, ba su da bambanci da juna, ba wani saɓani a junansu, babu, babu. Suna tare, suna da insijami, suna da tanasuki, suna da daidaito da juna, suna da tafiya da juna, ba wanda yake wani ya yi can, wani ya yi can, wani gu, wani ya yi gabar, wani ya yi yamma, babu, balle wani ya karo da wani. Kuma suna dunkule kamar magana ƙwaya ɗaya, da haka saƙo ɗaya suke isarwa gaba ɗayansu. Saboda me? Saboda Alƙur'ani, ya ce saboda shi Alƙur'ani ya taso ne daga wa? Milladun hakimin khabirin, masani Kuma mai hikima. Hikima ita ce yin komai a tsari, komai a gurbinsa. Haka maganan na da ya yi a ayar farko ba za ta taɓa saɓawa da aya ta tsakiya da can gefe da tsakiya balle ƙarshe, ba su saɓa ba. Ayar farko da ayar ƙarshe suna da alaƙa da juna, suna kallon junansu, suna ƙarfafan junansu, suna ɗaura junansu da junansu ne. Kuma bayan ihkaminsa da ya ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabirin, to aka ga an yi ihkami, shine an itƙaninsu, an yi su girim girim daram suke, ba raurawa ba kalal a cikinsu. Bayan an yi su daram ɗinsu sai kuma aka fassala su, hukimat ayatuhu summa fussilat. Ya ce to tunda akwai an yi tafsili, wannan tafsilin tunda daga tahkimi ya fito tsayayye ne da kafarsa, ba mai raurawa ba ne, kuma a haɗe yake da junansa, babu saɓani da juna, saboda mai daga maɓuɓɓuga ɗaya yake tasowa. Dukkan ayoyin nan ba kawai ba su da saɓani da juna ba ne, ya ce kai ma suna ƙarfafa juna ne, suna tada juna ne. Yake cewa Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya. Ce Allah ta'ala shine ya saukar da mafi kyawun magana, shine Alƙur'ani. Gaba ɗaya sama da ƙasansa a haɗe yake, a itƙanance yake da juna, ya ginu yadda ya kamata, baya da saɓani da juna. Kuma wannan mutashabihan wato yana kamanceceniya da juna, yana da alaƙa da junansa, shine tashabinsa, ba wanda ya saba da juna. Shi kuma mathaniya shine cewa wannan yana ƙarfafa juna, wannan yana tada juna ne, suna tada junansu ne. Abin da aka ce masna shine abu guda biyu wanda kowanne yana da inthina'i ga ɗayan. Inthina'i shine karkata ga ɗayan, wani yana karkata ɗaya. To ba wannan ya ja gefe ne, wannan ya ja gefe ba, kowanne yana karkata ga ɗan uwansa, suna haɗuwa su miƙe su tafi tare. Kitaban nazzala ahsan alhadith kitaban mutashabihan, ba baya da saɓani da juna, yana bai ɗaya yake. Mathaniya yana tada junansa, ba wannan ya yi can ne wannan ya karkace ya can, a'a suna tada juna ne su miƙe su tafi tare ayoyinsa. Da haka tunda haka yake ɗungurum ɗinsa ake fahimtarsa da saƙo guda yake isarwa. Malam yake cewa tunda Allah subhanahu ta'ala ya sanya wahada a cikin Alƙur'ani da daidaito da juna, insijami, don haka ya yi kamanta tsarin daidaito da tsaruwar Alƙur'ani cewa babu wani khalal a lamarinsa. Ya bayyana mana wannan ayar take cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. In ba magana wannan sai Allah yake bayani, kalli tsarin samai da ƙasa yadda yake, ba wani khalal a cikinsa. In ka kalla Suratul Mulk yake magana, hal tara min futur, zaka ga akwai inda ya yage, inda ya tsage, inda yake akwai wata kafa, babu. Yace kai thumma rji'il basara, thumma rji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. In ka kalla kaga babu khalal, to ka sake kalla, ka sake kalla. Karratayn yana nufin da yawa da yawa da yawa, ba wai ƙwaya biyu ke nufi ba. Inda ƙwaya biyu ke nufi, in ka kalla sau biyu kaga ba matsala, in ka kalla sau uku kila zai zama kaga matsala. Abin da karratayn yake nufi, kai ta kalla ko da ba iyaka, za ka kalla sau ba iyaka. Hal tara min futur? Babu. Saboda wannan shine misalin da yake cewa walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Yanda babu khalal, Ma tara fi khalqi samawati min tafawut, babu tafawut a khalqi samawati ma, balle kuma alqur'anin Allah ta'ala. To kaga ashe min babu aula, in ji malai yake cewa in tsarin halittar sama da ƙasai babu khalal, min babu aula kuma alqur'ani gaba ɗaya tsarinsa. Kamar da ya ce walau kana min indin ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da an samu kishiyanta juna, wani abu yana kishiyanta wani, yana karo da wani, wani ya yi gefe ya saba da wannan, to babu saɓani da juna a tsarin halitta zahiri mara gani, balle kuma a cikin alqur'ani zancen Allah subhanahu wata'ala. Babu yadda za ka samu ayar da ta wuce ta saba da aya mai zuwa a bayanta, duk da cewa an yi shekaru ana saukar da ayoyin. To dama ba wai daga can ake insha a lokacin ake insha'i ba, yana nan dama sukutum ɗinsa akwai, ɗaukowa kawai ake kawo kowanne a kawo shi inda yake sukutum akwai shi. Innahu fi ummil kitabi ladaina la alim hakim yana can kafin ya zo ƙasa ma akwai shi. Alqur'ani yana nan a yadda yake sa, ɗaukowa ake a kawo a ce manzo Allah yanzu wannan aya za a faɗa wa mutane, wannan za a faɗa, wannan za a faɗa, irin saukar wannan ce, saukar wannan ce. Amma sukutum alqur'ani kamar da aka saukar da alqur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr, muka ce manzo Allah ka saukar da shi a zuciyarsa. To an kuma yi saukar da shi a qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Shi kuma wannan cikin shekara 23 da manzo Allah ya zo da annabta aka saukar da shi. Qur'anan faraqnahu, mun rarraba shi gaba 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 gaba, saboda mai litaqra'ahu 'ala an-nasi, dan ka karanta mutane daki daki. Dan haka ce wa nazzalnahu tanzila, muka ta saukar da shi saukarwa daki daki, tanzil tanzil. Anzala ya saukar da shi, inna anzalnahu sukutum aka saukar da shi, amma kuma nazzala ya saukar da shi daki daki tanzila. Haka tanzili daki daki ne, inzali kuma sukutum ne. Duka kuma alqur'ani an masa waɗannan. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran, an saukar da shi, amma kuma wa nazzalnahu tanzila, faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wannan shi kuma a lokacin shekaru da aka yi ana saukarwa. Da haka bayan da za a samu ayar farko da aya ta tsakiya da ta gefe da ta kusan ƙarshe sun saba, dukkansu suna tafiya da juna. Mathaniya mathaniya, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya, wanda yake kowaɗanne ayoyin dukkan suna ƙarfafa juna, suna tada juna, su miƙe ne su ba da ma'anar saƙo guda ɗaya. Don haka tun da haka yake, babu yadda za a yi a ɗauki wani ɓangare na Alƙur'ani a bar wani ɓangare. Shi da abin da malam ke faɗa, yadda Alƙur'ani yake sukutum ɗinsa yake, waɗannan ayoyin suna ƙarfafa waɗannan, suna tada waɗannan su tafi tare. To kuma bayan da za a ce an zaɓi wani ɓangaren Ƙur'ani an ɗauka an bar wani ɓangare. Shi yasa ma Allah yake ce afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayatid dunya. Akwai matsala ga wanda zai ɗauki wannan. Bayan da za a yi Allah bai yadda ba da a ɗauki nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, kamar yadda kafirai suke faɗa. Aya ta kawo suratul nisa aya ta 150. Ba mu da wannan, Allah bai yadda da wannan ba. Waɗannan in suka tafi wanda suke zaɓen wani abu alƙur'ani su bar wani abu, su ne Allah ta'ala ke cewa alladhina ja'alu alqur'ana 'idin, kamar da suratul hijr aya ta 91 kenan. Wanda suka gutsutsura alƙur'ani su zaɓo su ɗau wannan su bar wannan, su gutsura wannan su gutsura wannan, cewa wannan babu, ba a karɓe shi ba. Malaka ke cewa idan mutum ya fahimci aya ɗaya cikin alƙur'ani sai ya ƙi kalli sauran ayoyin alƙur'ani kuma, to zai zamo fahimtar tasa ya rasa ta, ita ma ba ta da ƙima. Idan ya zama bai fahimci sauran ayoyi ba, ya kalli iya aya ɗaya tsaya, to ba zai kai ga fahimtar ita ma'anar ayar ba, saboda in sina'in da yake tsakanin ayoyin alƙur'ani. Wanda ya ɗauki aya ya ce guda ɗaya ɗin nan bai yi la'akari da sauran ayoyi ba, to ya ce abadan ba zai taɓa kaiwa ga zurfin ma'anar Ayar da ya ɗauka ɗin ba, tun da ya ƙi ya kalli sauran ayoyi, tun da alaƙar ayoyi ita ce inthina'i, wannan tana tada wannan, suna tada wannan, suna tada juna. Zai samu da'ifin mafhumi ne a cikin ayar da ya ɗauka, tun da bai kalle ta da dukkan jawanib ɗinta da ya kamata a kalle ta da su ba, zai zama fahimtarsa akwai naƙasu. Ya ce ayoyin Alƙur'ani mai girma in ba a ɗauke su an fahimce su a tare da juna, wannan a kusa da wannan, an yi la'akari da su tare ba, to ma'anarsu da mafhuminsu ba zai taɓa bayyana a fili ba. Dunkulallen mafhumi, cikakken mafhumi ba zai zo ga mutum ba idan bai ɗauke su gaba ɗaya ya yi la'akari da su ba. Ya ce wasu lokaci ma wasu ta ayar in mutum ya kalla a karon farko sai ga kamar da ibhami, bai gane ba, da duhu a ciki. Wasu ayoyin kuma su ne suke zuwa su haskaka masa wannan. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce Alƙur'anin nan akwai ayoyin da suke minhu ayatun muhkamatun. Muhkamatun ɗin ya ce musu hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Haka suke guda biyu. Idan ka kalli aya mutashabiha baka fahimci abin take ba, akwai ummul kitab muhkama. Da haka sai an haɗa wannan, sai an haɗa ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya su kutum a matsayin sa na abu ɗaya ake ɗaukan, sai a samu fahimtar ma'anar saƙonsa. In aka ɗauke shi gutsure gutsure aka yi bahasinsa, ba za a samu abin da ake so na Alƙur'ani ba. Da haka malam yana jan hankalin ma'anan cewa Alƙur'ani a tunkare shi wajen fahimtarsa a san saƙo ɗaya ƙunsa, duka ayoyinsa suna da alaƙa da juna, suna da kamanceceniya da juna, suna tada kuma juna, suna karkata ga juna, kowace tana buƙatar kowace, suna dogara da juna su tafi. In mutum ya zaɓi wasu ɓangarori ya ce zai tsaya ya fahimta ba tare da aka da sauran ɓangarori ba, to zai hasarar fahimtar ɓangaren da ya ɗauka ɗin ma. Da haka ba zai yiwu a yi wa Ƙur'ani kallon gutsire-gutsire ba, za a yi masa kallon sukutum ne sai a fahimci abin da ake so daga gare shi. Kuskure ne ga wasu da suka yi, suka Allah ta'ala yake jan mu, Allah yake gaya mana allazina ja'alul qur'ana idin, wannan da suka yi gutsi-gutsi da Alƙur'ani din suka yi haka, to ba su samu Alƙur'ani ba, ba su samu fahimtar Alƙur'ani ba, sun yi budin masu a gurbin da ba su gane komai ba Alƙur'ani, suka zo suke ta rigima da Alƙur'ani ɗin kansa. Sun yi hasarar abin da suka karanta ɗin ba su gane shi ba, saboda ba su haɗa shi da sauran ɗan uwansa ba. Sauran ayoyin da sai ka kalle su. Haka ƙwararren mai tafsiri, abin da za mu rufe wannan zaman da shi na wannan maganar kenan ta malam, ƙwararren mai tafsiri shine ya fahimci ayoyi gaba ɗaya. In yazo yana magana akan wata magana da wata aya ta zo da ita, yana buƙatar ya san sauran ayoyi da suke da alaƙa da wannan maganar, ya haɗa su waje guda, sannan sai su tashi su ba da ma'anar saƙon da Alƙur'ani yake ƙunshe na wannan ma'anar maganar da ayar ta kawo da ya ɗauka yake magana. Don haka akwai insina'insa da ba za a taɓa kaucewa ba in ana so a fahimci Alƙur'ani. Kitaban mutashabihan mathaniya mathaniya, mai kowane yana dogara da kowane ɓangaren sa gaba ɗaya. Da wannan sifar za a je kallon za a je masa sai a iya amfana da saƙon Alƙur'ani. To kamar da akwai yaushe lokaci ne muke bi, idan ya ƙare mu tsaye da batu, kuma alhamdulillah muna ƙoƙarin mu katse akan batu lokacin da ya cika. Mun taƙaita wannan ɗin da irin wannan bayanin a matsayin dai an fahimci cewa Alƙur'ani in ana so a fahimci a cikinsa, a kalle shi sukutum, a bi shi gaba ɗaya, a kalli dukkan jawanib ayoyinsa akan kowace magana kafin a yanke. Kada mutum yanzu ka karanta aya ɗaya ce kaza kaza Alƙur'ani ce, sauran ayoyin ma ka duba su, sauran ɓangarorin da ayar ta ƙunsa, sauran abin da ayoyin suka ƙunsa, siyaƙin su, komai da abin da dai ake na tafsiri a lura da shi. Lokacin da ake karanta tafsiri a nutsu a san bayanin da aka yi a wannan ayar. Kawai ma dai wato tafsirin da ya iya wannan salon shine zai iya baka saƙon Alƙur'ani a dunkulensa ba tare da ya raba ka da shi ba. Insha Allahu Allah ta'ala ya kai mu shiri na gaba mu ɗora daga irin waɗannan bayanai na shimfiɗar sanin karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Kafin shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.